Baba Suda, Sarkin Labari.
Kowa ya zaburo a bashi ya kawo wata mace mai kamar maza da wani ɗan adaidaita sau yake zaƙe mata, ta ja daga ta naɗe hijabi ta kansa.
Wallahi eh, ba ina ce makin ya yana da gaskiya ya tsaya mana.
A hannu guda kuma duk iya gwaɗare da kyan budurwa, in dai tana yawan kusur-kusur da soshe-soshe nan da can, to a bincike ta di yadda aka yi ‘'yar daƙalace sanyi ya zo ba ta wanka.
Za ga suna samun matsaloli na kaikayi a kansu ko na kwarkwata dai da sauransu. Irin wani abubuwan yana faruwa sakamakon zafi, mutane sai su ba za su yi wanka ba.
To su ma gayu masana lafiya da tsaftar ta jiki sun ce a daure a ringa wanka saboda gudun su gaye.
Daga mutum ya ga canji a jikinsa, kaikayi ko wasu kuraje da bai saba gani ba.
Su kuwa masana lafiyar ƙwaƙwalwa sun ce, idan sanyin ya zo shi yake tsokanar masu lalurar ya ringa zolayarsu, lalurar tana ƙara yawa.
Haka ne mana, shi ma haka yake, ai shine baki zaune tasirin ma yake sa suke wani abu da sanyi.
To ka ji ikon Allah, ma ji ko ta yaya sanyin yake zolayar mutane? Shi kuwa riƙaƙƙen ɗan daban nan na Ɗorayi kaga jibira kita da ‘'yan sanda suka kama mai laƙabin Gundira. Al'ummar yankin sun ce gundiran fa gundiran ne na haƙiƙa, don dama ya daɗe da gundirarsu.
Ya gundure mu, wannan suna nasa na Gundura, to a gaskiya ya gunduri al'umma, ya saka al'umma unguwan nan a cikin masifu iri-iri.
Waɗannan da sharar fage ne kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu.
Dakta Shuwa farin cikin mai cuta sauƙi.
Auzu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sunana Dr. Shuwa Alhikima, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya. Mun sake buɗe muku babbar cibiya mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mun buɗe ta ne domin ci gaba da taimakawa al'umma masu fama da rashin lafiya. Da duk wata rashin lafiya da take damun dan adam, wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna masu tarin yawa wadda suke magance duk wata rashin lafiya da ta shafi jikin dan adam, wanda ya samu asali daga cikin ɗibbin nabawi da kuma ilimin muka na magungunan gargajiya na zamani wanda aka sarrafa su cikin ilimi da kwarewa ta fannin lafiya. Duk mai fama da wata matsala da shafi jikinsa zai iya zuwa cibiyar mu ko kuma ya kira mu domin jin cikakken bayani, wanda insha Allah zai samu maganin da ya dace da cutarsa, kuma insha Allah zai samu lafiya. Wannan cibiya mun buɗe ta ne a nan gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, a nan cikin garin Kano, a nan kan titin Zuro, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, office mai namba 5 saman Pizza Hut. Ko ku kira ma kan namba kamar haka: 090 60 60 35 30. Allah ya ba kowa lafiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda da muka yi martake da ɗan tala a wannan rana ta Talata. Wanda kuma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da ya tanado domin ku, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da fara biyan naira 71,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a jihar, wanda zai fara daga farkon watan 12 na shekarar 2024 da muke ciki. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan da yammacin Talatar nan a lokacin da yake karɓar rahoton kwamitin da ya gabatar da rahoton ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin kuma shugaban ma'aikatan jihar Kano Abdullahi Musa. A nan kuma ƙaramar hukumar Fagge ta dakatar da dukkanin harkokin karɓar kuɗin haraji har zuwa lokacin da za a kammala bincike domin tabbatar da cewar ɓangaren harajin yana aiki bisa doka domin ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar da ma jihar Kano gaba. Shugaban ƙaramar hukumar Salisu Usman Masu ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon da FM a ranar Talata. Ya kuma bayyana soke dukkanin fulotan da aka yanka aka sayar ko kuma aka bayar ba bisa ka'ida ba a yankin. A hannu guda kuma shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta Ƙasa Muhammad Ibrahim ya ce ƙungiyar za ta janye yajin aikin da ta tsunduma ne kawai idan an biya mambobinta albashin da suke bin bashi. Ibrahim ya bayyana hakan ne a cikin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels a ranar Litinin. Shugaban ƙungiyar ya ce albashin nasu ya makale ne a ma'aikatar kuɗi, kuma sai an biya su kafin su koma aiki. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ake ƙara samun mata suna hawa kekuna zuwa makaranta saboda halin rayuwa da tsadar abin hawa dalilin tsadar man fetur.
Saƙon ra'ayin na wannan rana zai fara ne da saƙon Abba Soja Zawa Ciki, wanda ya ce, "Baba Suda, yau kuma matan Hausawa ne ke hawa keke? Allah ya kyauta. Allah ya kawo mana mafita a wannan hali da muke ciki, amin." Saƙo daga Sani Ibrahim Bello. Firdausi Ibrahim Na'ibawa kuwa ta bayyana ra'ayin nata ne kamar haka, ta ce, "Salam Baba Suda, dole ce ta sanya iyayen yaran mata sayan kekunan. To fa Baba Suda, ai sai dai addu'a kawai domin al'ummar ƙasar nan suna cikin wani hali, Allah dai ya kawo mana sauƙi mai ɗorewa." Saƙon Inusa Sale Gamadan kenan. Shi ko saƙon Aliya Ziliya Daini cewa yayi, "Assalamu alaikum Baba Suda, ai wannan hanyar tuntuni ya kamata a ce ita ake bi saboda su ma matan za su iya." Fatima Abdullahi kuwa cewa ta yi, "Allah ya kawo mana sauƙi." Salmanu Rabi'u Gwarzo kuwa cewa yayi, "Ina kuɗin keken ma?" A saƙon Mubarak Isa kuwa cewa yayi, "Tabbas hakan zai samar mana da sauƙi in dai mace za ta kula sosai. Allah ya kawo mana ɗauki." Safina Habib kuwa cewa ta yi, "Baba Suda, ai ana cikin wani hali a ƙasar nan, dole hakan za a yi, shine mafita." Bari mu karkare da saƙon Hafsat Abdulrahman Yusuf wacce ta ce, "Wallahi kuwa Baba Suda, ni ma yanzu ai a keke nake zuwa makaranta."
Za mu tsallaka zuwa ga jigon rahotanninmu a yau, wanda shi kuma zai kalli wasu mahimman batutuwa da gaɓoɓi na sanyi guda biyu, saboda kasan sanyin abu ne mai iska da kwashe-kwashe. Amma dai yanzu duk a kwashe-kwashen nasa za mu kalli fuskoki guda biyu ne rak. Gaba ta farko, kowa ya san idan iskar sanyin ta fara kaɗawa ba kowa ne yake iya yin juriyar yin wanka akai-akai ba, bare sauran tsafta ta ko'ina. Domin dai mafi yawa duk wasu ‘'yan daƙala ne, kuma gashi abun ba maza ba mata, wai dan gari ba zafi iska tana kaɗawa sosai, bayan kuma an manta cewa idan ta kwaso hayaniyar ta biya ta ƙofar hancin makusanta kaga ai an cuce su. Shi yasa gwara dai a ɗauki matakai a daure a yi tsaftar. A hannu guda kuma gaba ta biyu, idan sanyin ya sanyi sai ka tarar masu lalurar taɓin ƙwaƙwalwa abin yana ta ƙaruwa. Zani ta tarar da muje mu suna ƙara tunzira, abin ya ƙamari. Don haka yanzu za mu fara da ɓangaren kula da tsaftar ta jiki, abin da ya shafi juriyar yin wankan ba daƙala ba. Jakadun Suda Hassan Ya'u da Maimuna Lawan Ahmad sun jiyo mana, ko mutane me suke faɗa akan batun yanzu da iskar sanyin ta fara kaɗawa?
Sun fi wannan dakalin su akan maza. Mazan ma suna, amma gaskiya mata sun fi wannan abin sosai. Za ga ta yi wanka, ta ɗan wanke fuskarta da kafarta daga gida, ta ɗan shafa hodar ɗan jan baki iya kafarta da hannunta, za ga ta tuna ma kamar wanka ta yi, kuma alhalin ba wankan suke. Ni na sha gani da ido na ma wannan, za ga mata suna haka, mutum mu dinga masa tsama. Su ma mazan akwai masu yin haka gaskiya, ba wai matan kaɗai ba.
Wanda za ka gani sai ya jera sati mutum wani ma bai yi wanka ba. Idan mutum ya shafa ma mai bushewa yake yi. Mu yanzu ba kowa ne zai iya siyan man da zai dinga gyara masa fata yana shafa ba. Wani ma bai yi wanka ba ma ballantana ya shafa ma. Sabulu yayi tsada, ba ma wuta ma ballantana ma ka samu ruwan da zaka ɗiba ma ka zo ka yi wanka.
To masana lafiya da tsaftar jiki da muhalli dai irin su Haruna Musa Daɗin Kowa da ke ma'aikatar lafiya ta nan jihar Kano ya ce, Duk iya kyau da gwaɗaran budurwa, in dai tana yawan kusur-kusur da soshe-soshe nan da can, to a bincike ta, duk yadda aka yi wataƙila ko ‘yar da ce sanyi ya zo ba ta wanka.
Za ga suna samun matsaloli na kaikayi a kansu ko na kwarkwata dai. Irin wani abubuwan yana faruwa sakamakon zafi, mutane sai su ba za su yi wanka ba inda babu ruwan zafi da sauransu, sai ka ga mutum ya kwana ɗaya ko biyu bai yi wanka ba. Mu kullum kiran mu ga al'umma a ringa mai da hankali wajen tsafta na muhalli da kuma tsafta na jiki da tsafta na kayayyakin da za mu ringa sakawa don mu kare kanmu daga ƙananan cututtuka da suke faruwa sakamakon rashin tsafta na jiki ko kuma tsafta na muhalli.
To su ma gayu masana lafiyar da tsaftar ta jikin sun ce a daure a ringa wanka saboda gudun sosa gaye.
Daga mutum ya ga canji a jikinsa, kaikayi ko wasu kuraje da bai saba gani ba, akwai asibitoci a duk inda mutane suke zaune da wanda mutane suke aiki, mutum zai iya garzayawa asibiti mafi kusa da shi.
To gaba ta farkon kenan, sai kuma ɗaya ɓangaren na masu lalurar taɓin ƙwaƙwalwa, inda shugaban gidan kula da su na Ɗorayi, Muniru Ɗahiru Kurawa ya ce ba wai kai tsaye sanyin ne yake tunzura su ba. Kawai dai yana zolayar ƙwayoyin halittar cutar ne da suke ƙwaƙwalwa, shi yasa sai su ji haushi su takura.
Gaskiya ne, ba wai sanyi ne ke tada hauka ba, a'a, akwai ƙwayoyin halittar ne su ne kawai suke samun takura ne lokacin sanyi, saboda in sanyi ya zo ne kawai yana zolayar su ne, zolaya yake yi, yana zolayar ciwon ne ko sai gashi yana ɗagawa.
Wato kenan shi ma sanyin yana irin abin da kwatankwacin mutane suke na zolayar masu lalurar.
Haka ne mana, shi ba haka yake, ai shine baki zolayar tasirin ma yake sa suke wani abu da sanyi. Ba wai lalle lalle ba ne wai ai sanyi ya zo bai taba hankali lalle sai yayi hauka ba. Ai ko wanda sai har sanyi zo ya wuce zai gashi bai abu nan ba. Idan za ka gane haka, idan har an ɗauki matakai na samun sutura mai kauri, za a ga ba lalle shi kuma ne zama ciwon sa ya ƙare da kace tsammani din. Ya riƙa sama musu dai sutura mai kauri da kayayyaki na sanyi wanda su kwabar jikinsu sun hada sanyin shiga cikin su yadda musu illar ba.
To muhimman ɓangarorin na sanyi guda biyu dai su ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, har ma kuma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya tsakuro kaɗan.
Musa Rafin Kuka, da ra'ayinka za mu fara da kace ina mamakin masu yin wanka da sanyi. Ni dai batun yin wanka na tafi hutu har sai sanyi ya wuce. Zan ci gaba da zama tsaka tsamina. Safiyanu Mustapha ga ya ce Baba Suda, ai wanka yana daga cikin tsafta, tsafta kuma tana daga cikin imani. Duk wanda ya saba da wanka ba ruwansa da wani sanyi. Masu lalurar ƙwaƙwalwa kuma to a dage da ba su magani. Imran Musa Jahun kace shekara kwana gashi Allah ya dawo mana da yanayin sanyi, ina kira ga 'yan uwana mu dage da yin tsaftar jiki domin tsafta ai cikon addini ce. Yasira San tace yanzu haka gaskiya dai bai kankama ba sanyin, amma duk da haka wasu surfa suke yi daily, weekly, cikakkun kazamai, za a iya ma samun masu yin wanka monthly. To wannan theory ne na Yasira Sani. Abdullahi Wali zuwa ciki ya ajiye zuciya ya ce ai Baba Su da maganar wanka a yanzu sai wane da wane, kai dai Allah ya kyauta kawai, ba a cewa komai. Daga nan sai ya fashe da dariya irin an tuna masa ɗin nan. Abba je sai inda bai ce ni dai wani lokacin gaskiya tsaka tsami nake yi abina kawai na shiga jama'a har 'yan mata ma su kalle ni su kyasa. Rahama Sunusi Ibrahim da Wano ta ce akan wannan batu na maza ne gauraye masu kwanan shago suke tsaka tsami, sallar asuba gagarar su take yi saboda sanyi. Ni kam ta ɓangare na alhamdulillah, tunda akwai iyalai bana barin su da rashin wanka, komai sanyi sai sanyi shi. Amrashi Abdallah an buga martani akan wannan kalamai na Rahama. Inyas mai gida na gyaran ya ce ai Baba Su da shi wanka sabawa ake yi da shi, akwai waɗanda duk zafin da ake yi sai ya ga dama zai wanka, wani kuma ko a jikinsa. Batun masu rangwamen hankali kuwa ya kamata a ba su kulawa saboda yanayi na tsaro. Muna roƙon Allah ya ba mu cewa lafiya. Sai Abdullahi Isa Garko ya cafke ya ce abin ya zo in ji mai tsoron wanka. Dama a bisa al'ada idan sanyi ya zo yana ware nasa, wato marasa tsafta suna Fitowa fili. Su kuma marasa lafiya da yake tashi cikin sanyi, mu ne musu addu'a Allah ya kawo musu da sauƙi ko ya ba su lafiya baki ɗaya. Makarkar da ra'ayin Inusa Sale game da yake cewa basu da ƙwarai da gaske wannan batu fa haka yake, ai kwanan nan za mu ga masu tsafta, za mu ga 'yan dakale, fatan mu dai Allah ya ba mu wucewa lafiya. Wasu kenan daga cikin tarin sakonninku da kuka kaɗa a wannan rana, duk da 'yan uwa mata na ganin ai maza ne masu wannan sha'ani, wannan al'amari bai shafe su ba, amma dai Baba Suda ya rage naka.
Tuma dalla baba, kuma za ku iya bibiyar shafukan namu na Facebook da S da TikTok ko YouTube. Duk dai Adala FM Kano muna dakonku, wanda kuma da haka ne za mu ɗanya da zango a kasuwa mu ɗauko talla.
Yawwa, ku mu zo mu je mu ranka yashin faɗe ɗin kamfanin siyar da kala-kalar nau'ikan kafet-kafet da suka yi daidai da muradin zuciyoyinku a katafaren kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Shakur kundum ɗin kamfani ne da suka kera sa'a suka yi dace da kawo muku samfuran kafet-kafet na ƙasashen ƙetare: Iranian carpet, Turkish carpet, Chinese carpet, dangin su Sufa Laila, Atlas, haɗi da shimfiɗe ɗin kafet ɗin nan Istanbul, duka a mashahurin kamfanin ɗan Dalama Carpet and Rocks. Daɗin daɗawa suna siyar da dukkanin ilahirin nau'ikan kafet ɗin da ake sawa a masallatai da gidajen angwaye da amare. Don haka walatan tazuru babu jira, ku ziyarci mashahurin kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks da ke namba 40 kan titin Ibrahim Taiwo kusa da gidan man Criss Cross a garin Kanon Dabo, ko ku zage ku tsala musu tsala-tsalan kira a 08061549395 ko 08096918829. Bisalam ɗan aike ya gama aikinsa daga kamfanin siyar da kafet ɗan Dalama Carpet and Rocks.
Marabanmu. To a nan kuma wata mace ce mai kamar maza te kirarin cewa kowa ya zaburo a bashi ya kawo lokacin da wani ɗan Adaidaita Sahu yake zaƙe mata. Ita kuma tana cikin wani baburin Adaidaita Sahun na daban ya yi musu tuƙin banza. Don haka sai ta ja daga ta naɗa hijabi te kansa in ya isa to ya tsaya mana, ai kuwa bai tsaya baɗin ya arci.
Wallahi eh.
Yana da gaskiya ai
ba zai tsaya ba, ina ce makin ya san yana da gaskiya ya tsaya mana.
Ja babur ka ga ja babur ya ka tafi.
To su daɗe ya lallaba a hankali zai rarrashe ta don ta fusata ko za ta yi ƙarin haske. Ashe su ma nasu baburin ya fakin ba daidai ba, kuma ‘'yan karota sun gano hakan. Wani ma har ya fara lallaɓowa shi ma zai cire mukulli suka ankara. Ai kuwa sai ta ce da direban su ma fasa arci, tana faɗin zo mu tafi kafin su ƙaraso.
Zo mu tafi.
To daga yadda aka yi a kan gadar ta Kabuga tsakanin mace mai kamar mazan da wani direban a daidaita sahun, sai kuma yadda al'ummar yankin Ɗorayi suke cikin farin ciki. Biyo bayan yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama riƙaƙƙen ɗan daban nan na Ɗorayin Kaga Jibira Kita, Inuwa Zakari wanda aka fi sani da Gundura. Har ma suke cewa gundiran fa gundiran ne na haƙiƙa, don dama ya daɗe da gundirarsu.
Zahirin gaskiya mun yi farin ciki matuƙa, daman ya uzura unguwa ya takura mu ma addu'a kullum muke domin a ga an kama shi, to kuma yau Allah ya kawo ƙarshen sa an kama shi. Muna dai fata hukuma mai albarka ya girba abin da ya shuka.
To shugaban kwamitin tsaro da samar da zaman lafiya a Ɗorayin Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo ya ce ai dama a dukkanin ɓata garin yankin na Ɗorayin ba kamar shi wancan Birakita sai kuma shi gundiran wanda ya gundiri kowa.
Ba maɗorayi ba, idan kana da labarin abin da ya ringa faruwa a unguwar Ja'in na kashe-kashe da tashin hankali, to wannan gunduran yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan kashe-kashe da aka aiwatar da shi a unguwar Ja'in. Ba dai kuma munan unguwa da damancin shi ɗan unguwa ne ya gundure mu, wannan suna nasa na gundura, to a gaskiya ya gunduri al'umma, ya saka al'umma unguwar nan a cikin masifu iri-iri. Kai bara man gaya maka, gunduran nan shine ya jagoranci datse hannun kwamandan vigilante na wannan unguwa ta Ɗorayi mai suna Abubakar. Shine ya jagoranci Aka sumar da shi, aka ɗauke shi a matsayin gawa, aka kai shi asibiti, a can ya farfaɗo. Shine ya fasa motar 'yan sanda domin sun zo su kawo ɗauki, su kawo gudunmawa unguwar nan. Ya fasa motar 'yan sanda, ya ɗauko jaka na tear gas ɗin 'yan sanda da kuma uniform ɗinsu, ya je ya kai gidansu ya ajiye. Shine ya jagoranci aka kashe mataimakin kwamanda na vigilante na unguwar Tunga. Shine ya jagoranci aka kashe wani bawan Allah a nan kan titi. Duka shine wannan Gundura. Saboda haka wallahi mun ji daɗi, mun yaba wa 'yan sanda, mun yaba wa wannan DPO sabo da aka kawo a nan unguwar Kuntau. Muna yin godiya na musamman ga shi mai girma kwamishina, muna yin godiya na musamman ga hukumar 'yan sanda baki ɗaya.
Yanzu me fatan ku?
Fatanmu shine unguwarmu ta zauna lafiya, kamar yadda kowace unguwa ake kwantawa a yi bacci, gari ya waye, a je masallaci da asuba, a yi sallah, a yi sallar jam'i na isha, a yi na azhar. Mu ma haka muke so unguwarmu ta kasance. Kuma alhamdulillahi, ga dukkan alama kwanciyar hankalin ta zo mana, domin waɗannan jigajigan 'yan daba tun daga Burakita da Allah ta'ala ya tafi da shi, to yanzu ga mataimakin Burakita ko kuma Burakita na biyu shine Gundura, shi ma ga shi a hannun 'yan sanda. To muna kyautata zato insha Allah zaman lafiya ya zo mana.
To Allah ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.